A Tanzania, 'yan sanda sun kama shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadema da kuma wasu mutane gabanin wata zanga-zangar nuna adawa da zaɓen ƙasar. A Ivory Coast, shugabannin 'yan adawa sun buƙaci shugaba Alassane Ouattara ya miƙa mulki ga farar hula kwana guda bayan zaɓen ƙasar da suka ƙauracewa. 'Yan Algeria sun ƙi kaɗa ƙuri'a kan gyaran kundin tsarin mulki da gwamnati ke fata za ta kawo ƙarshen zanga-zanga wacce ta kawo ƙarshen mulkin Abdelaziz Bouteflika. Babbar jam'iyyar adawa a Afirka ta Kudu DA ta zaɓi John Steenhuisen a matsayin shugabanta, wanda ya sha alwashi kai jam'iyyar ga samun nasara a zaɓuka. Wata makaranta a Masar ta sanya gilasai a tsakanin wuraren zama don taimakawa wajen daƙile yaduwar cutar coronavirus yayin da aka koma makarantu.